Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Tarƙashi a cikin fafatawar da ake yi dai tsakanin rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya Operation Fansan Yamma ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa bisa cika umarnin Ministry of Defense Badaru Abubakar, shugaban hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Masu saurare, tabbas fa nasarori suna ta kankama game da sojin ƙasar ta Najeriya kan yaƙin da ake fafatawa da wato dai shahararren ne ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Tabbas masu saurare, 'yan kwanakin nan dai ana nan ana ta fafatawa a jihar ta Zamfara sabon birni. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu don ku ji yadda al'amuran yake. Masu saurare, amma kafin nan ba za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko. Shi tabar kuma barka da ku wani subscribe tare da danna wani alamar kira sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Alhamdulillahi, tabbas rahotanni sun bayyana cewa sojojin ƙasar ta Najeriya ba sun fi ƙarfin Bello Turji Kacalla, shahararren dai ɗan ta'addan nan na ƙasar ta Najeriya wanda yake ƙoƙarin zamowa gagara badau wa jihar nan ta Zamfara da kuma jihar nan ta Sokoto da kuma dai jihar nan ta Kebbi. Masu saurare, tun bayan da wato dai a kwanakin baya Ministry of Defense, wato dai fa Badaru Abubakar, ya ba da umarni kan cewa a kawo masa gawar shahararren ne ɗan ta'addan ƙasar nan ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, a halin yanzu dai Janar Christopher Musa, hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya mai gabaki ɗaya, ana can ana ta gwabzawa tsakaninsu da shahararren ɗan ta'addan ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda masu saurare fa yake kashe yara da kuma mata da maza, tare kuma da sace mutane su ba su kuɗi ko su kashe shi. Tabbas masu saurare, muna fata da kuma dai roƙon Allah insha Allahu a wannan abu da ake ta fafatawa, insha Allahu ba fa za a wato dawo ba sai an dawo da gawar ɗan ta'addan, wato dai Bello Turji Kacalla. Domin tabbas masu saurare, inda ya fara aka samu nasarar kashe Bello Turji Kacalla, to tabbas masu saurare, al'amari yakan kama nasarori ga wato dai fa sojojin namu na Najeriya ta kankama. Domin tabbas masu saurare, inda aka ce yau ɗin nan an kawo ƙarshen wato dai an kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla, to tabbas masu saurare, a cikin wato dai fa a cikin kaso 80 cikin 100 na harkar nan ta ake yi ta ta'addanci da kuma dai fa kidnapping, tabbas masu saurare, an rage kaso 80 cikin 100. Da tabbas masu saurare, kamar da kuke gani, tun bayan da aka halaka Halilu Sububu, wato dai mai gidan Bello Turji Kacalla, masu saurare, a halin yanzu dai masu saurare, wato dai kun ga yadda aka rage harkar nan ta sace-sacen yara da kuma mata da kuma dai fa kidnapping. Da tabbas masu saurare, kashe wato dai masu gidan 'yan bindiga tabbas fa a al'amari ne da yake matuƙar karya musu gwiwa, musamman ma yaran nasu. Su masu saurare, dama an kashe mai gida, ina kuma kai yaro banzan wani banzan bara can karan kaɗa miya. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na jima don kawo sai labaran. Masu saurare, mu lafiya, samu cikakkiyar imani, amin, Allah sa mu dace.